Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Maryam tana ƙoƙarin yin fakin a daidai lokacin Ma'azam ya kira ta a waya. Maryam ta ce masa, yanzu zan shiga gida, idan na shiga sai mu yi magana. Ma'azam ya ce mata daga ina? Ta ce na je na kai baƙuwar nan da Atiku ya kawo, ta hau motar Kano. Ma'azam ya tambaye ta wai wace ce ne? Maryam ta ce masa, bari na shiga gida sai mu yi maganar. Jikin fa? Ma'azam ya ce mata na samu sauƙi. Maryam ta ce masa to shikenan sai ka ji ni. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Shiga ɗakin da Maryam ta yi, ta shiga ne domin ta ajiye hijabinta. Tana shiga sai ga Ma'azam ya sake kiranta. Maryam ta dubi wayar tare da faɗin, o wannan mutumin ba zai bar ni na huta ba. Dube shi yanzu nan daga gama wayar mu har ya sake kirana. Maryam ta ɗaga wayar ta kara a kunnanta. Ya ce mata, na san yanzu kin shiga gida. Maryam ta ce masa, eh na shiga gida. Ya aka yi ka gane? Ma'azam ya ce mata, ai Hausawa suna faɗin, ido ba mudu ba amma ya san kima. Na san tsakanin gida da waje ba zai wuce minti 1 ba. Maryam ta fito tsakar gida wayar a kunnanta. Tana ci gaba da magana ta yi amma sannu. Amma ta amsa mata tare da faɗin, har kin kai su? Kai Maryam ta ɗaga alamin e. Ɗakinta ta koma sannan ta faɗa a kan gado tare da faɗin ina jinka. Na je na yi ma amma sannu ne. Ma'azam ya ce mata ai ina jinku. Tambayar ta Ma'azam ya yi, to wai ita baƙuwar ta zo gidan wata ne shine bata gane gidan ba? Maryam ta ce masa a'a, wadda ta zo gurinta ce dai suka sami matsala. Ma'azam ya ce ayya, na zaci ko bata gane gidan ba ne, da sai in ce a maimakon komawa, ai gwara ki sa a nemo mata gidan. Maryam ta ce masa a'a ba haka ba ne. Maryam ta ce masa nema dai na taimaka mata ne. A motar haya muka haɗu da ita jiya lokacin da nake kan hanyar dawowa daga Kano. Motar haya? Ma'azam ya katse ta, gabanta ya yi matsananciyar faɗuwa. Lallai ta yi siɓil da baka. Ya ci gaba da magana yana tambayar ta, motar haya kika hayo Maryam, me yasa kika yi min haka? Maryam ta ce yi haƙuri my lovely, na san baka so ne shi yasa ban gaya maka ba, amma mota ta ce ta lalace. Idan har na ƙara kwana a Kano, babanmu zai min faɗa, kuma na san kai ma ba za ka so haka ba. Ka yi haƙuri insha Allahu ba zan sake shiga ba, kuma mu bar shi a nayi na farko nayi na ƙarshe. Ya yi ajiyar zuciya, ko motar wani bana so ki hau bare ta haya. Amma tunda kin yi wa kanki alkawari kuma kin yi ma kanki hukunci, shi kenan. Maryam ta karyar da murya ya zuwa ƙasa sannan ta ce masa, ka huce? Ma'azam ya ce mata ya wuce na haƙura, ki ci gaba da bani labarin da kike bani. Kin ce min kun haɗu da ita a mota. Maryam ta kwashe duk labarin Usaina ta gaya wa Ma'azam. Ma'azam ya ce mai, ai wannan ba sabon abu bane yanzu, ke ce baki san da wannan ba. Abin da baki sani ba yanzu Abuja ta zama matattarar laifi. Mata kuwa ai ba a tantance na aure da marasa aure. Mai, wata lalacewa fa yanzu idan kika ga yadda mata suke sintiri zuwa ofishinmu. Allah dai ya kiyaye. Kika ce Allah ya tsare tayar motar ku ta fashe, da sai dai na ji mummunan labari. Maryam ta ce masa Allah ya kare kam, amma ka kaddara taimakon da za mu yi wa wannan baiwar Allah shine ya sa na shigo motar haya. Allah ne kaɗai ya san ladanmu. Ma'azam ne wata 'yar dariya, kin yi taimako dai kam, mai wayo kawai.
Ita ma Maryam wata dariya ta sa domin ta riga ta san ya gama gano ta. Ta faɗi hakan ne kawai don ta ƙara kwantar masa da hankali. Ya ce mata, to bari mu bari sai an jima ko, saboda ina so zan wuce gida. Maryam ta ce masa, to shikenan, sai an jima ma yi waya. Ina mamaki kuma ina kwaɗayin son jin abin da ya raba waɗannan masoya. Sai dai duk ƙosawa ta dole ne in bi su a sannu har zuwa lokacin da Maryam za ta furta mana. Ƙarfe 9 shine ƙa'idar lokacin yin wayarsu. Idan Ma'azam bai kira ba ya ƙara ko da minti 1, to Maryam za ta kira shi. Maryam tana cikin saka kayan bacci kiran ya shigo, amma bata daina sakawa ba domin ta san ko da kiran ya yanke Ma'azam zai sake kiranta, kuma ko da bai kira ta ba ita ma za ta kira shi. Bata dubi inda wayar take ba har sai da ta gama shiryawa ta shiga bargo ta lulluɓe rabin jikinta. Ta ɗauko wayarta da niyyar kiransa, kawai sai kiran ya sake shigowa. Bata duba suna ba, kawai ta kara a kunnanta domin ta san kawai Ma'azam ne. Maganar da ta buɗe baki za ta yi ta maƙale sakamakon jin muryar wanda bata zata ba. Maimakon jin muryar masoyin mijin nata, a cikin kakkausar murya ta ce, wane ne? Baki adana lamba ta ba ne ranki daɗe? Buɗar bakin Maryam sai ta ce masa, ban ma san lokacin da na sami lambar taka ba, bari har in adana ta. Kai ni fa ban ma san da wa nake magana ba. Ya ɗan yi jin alamun maganar ba ta yi masa daɗi ba, ya ɗan yi ajiyar zuciya sannan ya ce mata, Hamisu Bala ne. Mutumin nan na kwanar Farakwai, lakcara a makarantar Nuhu Bamalli, ina fatan yanzu kin gane ni. Maryam cikin ƙosawa ta ce, na gane, amma lafiya? Mutumin ya ce mata, eto, lafiya, na kira ki ne ina so in nemi alfarma, don Allah ki rage yawan lokacin da kika ɗebar mani, ina so in dawo gurinki. Na kasa jurewa tsawon lokacin da aka ɗebar mani, don haka ina roƙon alfarma da a daure a bar ni in dawo zuwa gobe. Maryam ta fusata ta ci gaba da magana tare da faɗin, Malam, don Allah ka yi haƙuri, ni ba yanzu zan yi aure ba. Ta kai ƙarshen maganarta tare da limshe idanu, ya tambaye ta me yasa? Zuciyarta zalla cike da takaici, ta ce masa, ina fatan ka fahimta, tare da fatan ba za ka sake zuwa ba. Na gode. Maryam tana faɗin haka sai ta kashe wayarta. Saboda Ma'azam ya kira ta har sau biyu lokacin da suke magana da wannan mutumin. Ƙarin takaicinta kenan. Maryam ta kira layin Ma'azam, carab ya ɗaga a ringin farko, tamkar yana zaune yana zaman jiran kiranta ne. Ko kafin Maryam ta sallama Ma'azam har ya ce mata, da wa kike yin waya? Maryam ta ce masa, kai dai bari, wani ne wai ko waye ko Hamisu ne? Ma'azam ya katse ta da cewa, kiran ki yayi, ina ya san ki, me ya ce miki? Maryam ta shiru ta kasa ce masa komai sakamakon yadda ya jero mata waɗannan tambayoyi. Ta san cewa hankalinsa ya kai makura wajen tashi. Ma'azam yana sauraron Maryam domin ya ji amsa daga gare ta. Jin ta ce masa komai ba ne ya sa shi ya sanyaya muryarsa, sannan ya tambaye ta, kina son shi ko Maryam? Maryam ta yi saurin cewa, haba Ma'azam, in an ce maka zan so wani bayan kai sai ka yarda? Ba tare da ta jira Ma'azam ya amsa ba ta ci gaba da cewa, ni ban san shi ba, ban san inda ya ganni ba, ban san yadda aka yi ya san gidanmu ba. Ni dai kawai mutum ya zo ƙofar gidanmu ya turo ce ana sallama da ni. Har na ce ba zan fita ba, sai amma ta ce sai na fita, in ba haka ba za ta haɗa ni da babanmu. Shirin da Maryam ta yi shine ya ba wa Ma'azam damar ƙoƙarin tsaida hawayensa. Ya yi ta maza don ganin ba ta fahimta ɗin ba, sannan ya ci gaba da magana ya ce mata, Maryam, ya yi miki kina son shi, za ki iya zama da shi tunda dai auren ba don so za ki yi ba. Idanuwan Maryam suka ciko da wasu irin zafafan hawaye domin ta fahimci shi ɗin ma kukan yake. Maryam ta tausasa murya ta ce masa, sam bai min ba. Domin kuwa ban ji abin da na ji ba a ranar da idanuwana suka soma tozali da kai.
Ma'azam ya shiru, zuciyarsa ta sassauta sakamakon jin wannan magana da Maryam ta gaya masa. Shi dai Ma'azam a ransa bai san da wani suna zai kira kukan da yake yi ba, kukan kishi ne ko kuma kukan baƙin cikin rabuwa da matarsa. Yana cikin wannan tunani ne Maryam ta katse shi da cewa, "Mu'azzam, baka yarda da ni ba ko?" Mu'azzam ya ce mata, "Na yarda da ke, sai dai ina jinjina yadda wani zai ɗauke ki ina raye. Ina tabbatar miki da cewa wannan rana za ta iya zama ita ce ranar mutuwata." A ƙoƙarinta na ta ƙara ƙarfafa masa zuciya sai ta ce, "Ba na jin haka za ta faru domin kai na daban ne. Tunda na kalli mutumin ma na ji ba na buƙatar ƙara ganinsa a rayuwata." Ɗan guntun murmushi Ma'azam ya yi tare da faɗin, "Me kika ji ranar da kika fara ganina?" Maryam ta yi wata ‘yar dariya domin son ta ƙara ribatarsa, ta ce masa, "Ka san na ce maka ina da burin zama marubuciya ko?" Ya ce mata, "Na san haka tuntuni, kuma tuni na baki dama amma har yau kin kasa rubuta komai mai. Kuma kin san na yi miki alkawari har lancin ɗinsa ma ni zan yi." Ma'azam ya gaya wa Maryam haka. Maryam ta ɗan gyara kwanciyarta a kan gado take shingiɗa. Maryam ta ce masa, "Na yi maka alkawari rabili, daga gobe zan ɗora birona a kan takarda. In Allah yarda a wannan karo daga gobe ne zan saka ɗambar rubuta littafina. Zan rubuta tarihin rayuwarmu da kai, sannan kuma kai ne mai dubawa. Domin ka gani ko na tsallake wani abu guda ɗaya ko biyu a cikin labarin rayuwarmu." Ta jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Muna yi wa kowa fatan ya sha ruwa lafiya da fatan Allah ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.